Masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban majalisar shura ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Fari, inda zai muna bayani bayan zaman da suka gudanar a wannan rana ta Alhamis, 11 ga watan Zulqa'ada, hijira 1000, wato 16 ga watan Zulqa'ada, hijira 1443, daidai da 13 ga watan, wato 16 ga watan 6, shekara ta 2022. Karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan sahiya, wannan majalisa mai albarka UCC ta yi zama, ta tattauna muhimman abubuwa waɗanda sun ka tuzgo da waɗanda aka kammala da waɗanda ake ciki da abubuwan da kuma an ka ba da shawara akan son na alhairi. To, babban al'amari wanda majalisa ta fara kula da shi, wato abubuwan da sun ka tuzgo na magana da aka yi na mai magana mara kyawu ga mai tsira da aminci. To, bayan wannan da sauran ire-irensu. To, wannan dai majalisa ta zamna ta tattauna kuma ta kai ƙarshe ga cewa lalle za mu kafa kwamitin wanda zai bi diddigin abubuwan nan, kuma kwamitin nan ya zo har ga majalisar dokoki don a tabbatar da doka ga duk wanda ya mugunyar magana ga annabi ko ya tauyar da shi, ba shi ba, ko da wani ba annabi ne, ba manzo Allah namu sallallahu alaihi wasallam. Don wanda ya wata bakan magana ko wata magana mai muni, to a yanke mai hukunci wanda ya dace da shi. Hukuncin ko da ya dace da shi shine hukuncin kisa. Ba nan majalisa ta tsaya ba, ta ɗauki duk mataki bayan wannan tawaye daraja annabi ko koyon mugunyan magana gare shi, hatta masu izgili ga Ƙur'ani, ba jehar da shi masai ba, ko da tohon miyau mutum ya yi alƙur'ani ya yi ridda, wajibi ne a kashe shi. Shi as sakamakon ko da ya tuba, wanda mugunyan magana ga annabi, wanda ya walakantar da alƙur'ani, ko shina musulmi, to ko da ya tuba sai an abin da a yanke hukunci ne a kashe shi. In ya zan yana Kirista ne ya yi wannan abu, kahin a damƙai ya dawo ya tuba ya kalmar shahada, to shi ko sai a ƙyale shi. Amma duk musulmin da ya mugunyar magana ga annabi ko ya je ya walakanci ga Ƙur'ani, to ko ya tuba, sakamako ne a yanke mai hukuncin kisa. Shi shari'a ta tabbatar. Saboda haka muna fatan wannan sako da za mu tura ma majalisar dokoki, kwamitin da zai ta yi, to muna fatan su yi maraba da shi, su gaugautar da aiwatar da abin da mun ka ba da shawara a kai ne, na duk wanda ya mugunyar magana ga annabi ko ya tauyar da darajar shi, ko balle wanda ya zage shi, ko wasu ko kuwa ma Ƙur'ani walakanci, to a tabbatar da an yi hukunci wanda ya dace da shi kamar yadda na gabatar. Sannan bayan wannan, muna kira ga al'umma, musamman waɗanga masu rubuce-rubuce, to su ji tsoron Allah. Abin da ba a yi ba, dan ɗaya neman, dan ɗaya ɓata mutuncin malamai ko ita kanta gwamnati, a zo a ce an yi abu wanda alhali ba a yi ba ko kusa ga kusa, ko kusa kusa ba a yi abu ba. Waɗanda ga social media da aka cewa, to muna kira gare su, su daina, su ji tsoron Allah su bari, domin ba shi yiwuwa abin da ba a yi ba ka ce an yi. Wannan al'amari da ya gudana, an gayyato malamai, an zanna, ana cikin bincike da neman mafita wadda za ta tabbatarwa. To mafitan nan ita ce muka son yanzu majalisar dokoki ta yi. In ta yi mana ita, to an ba mu mafita. Don Allah muna so su gaugautar da wannan. Bayan wannan, muna godiya ga mai daraja gwamna bisa abubuwan da ya yi muna gaba, misalin da ya ɗauke mu zuwa umra, mun kayo addu'a ga ƙasanmu, ga kawunanmu da sauran garuruwanmu bisa waɗannan azzalumai. To muna godiya, Allah saka masa da mahi alhairi, kuma Allah shi amshi addu'o'in da za mu alhazanmu za su yi. Sannan muna godiya har yau ga abubuwan da ya yi mana Waɗanda ba za su manto gare mu ba bayan mun tahi an ka bi mu kuma da wani alhairi. To muna godiya gare shi. Sannan muna murna ga abin da ya gudana na sulhi wanda an ka wanda ya faranta mana rai, mun ka ƙara ci gaba da addu'a. To duka muna farin ciki akan wannan, muna ƙara addu'a, don addu'a koyaushe muna cikin addu'a ga mai daraja gwamna da sauran duka mataimakan shi, da Allah shi ba nasara ga abin da an ka sa gaba. Muna hata Allah kawo mana lafiya da zaman lafiya a cikin jihar mu ta Zamfara da Najeriya mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.